على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 ko da uku hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun, wanda yau insha Allah muna zama na huɗu kenan ko zama na biyar, zama na biyar a cikin wannan sura mai albarka. Muna yi wa Allah godiya dangane da ni'imar ruwan sama da muka samu a wannan gari mai albarka, a wannan juma'a mai albarka. Allah ya sa ruwan ya zama mai amfani gare mu kuma ya amfani dabbobinmu da halittu gaba ɗaya. Waɗanda ba su samu ruwan sama ba, Allah ba su ruwa. Muna cikin bayani dangane da irin abin da Allah tabaraka ta'ala ya tsarkake kansa da shi kan cewa shi bai da ɗa. Kafirai sun danganta masa yana da ɗa. Allah ya ce mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Yadda da korewa ya ce kuma babu wani Allah bayan shi, ma'ana ya nuna shi shi kaɗai ne, kuma ya nuna da akwai wani Allah ba shi ba, to da an samu jayayya a wajen mulki da sarautar. Kuma kowa ya yarda cewa ba a sarki guda biyu a duniya ma a cikin mutane. Don haka Allah ya kore wa kansa samun abokin tarayya ko shariki ko sa'a, kuma ya ce shi ne alimul ghaibi wa shahada fata'ala amma yushrikun, masanin gaibu masanin fili. Kuma ya ce ya ɗaukaka dangane da barin abin da kafirai suke haɗa shi da shi wajen bauta. To da ƙarshe, yayin da Allah tabaraka ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa zai saukar da azaba ga waɗannan kafiran tun da ba su yi imani ba, kuma ya ba su hujjoji kamar yadda muka karanta a baya, amma duka sai na lillah suke cewa, to amma sun ƙi su yi imani. Sai Allah ya sanar da manzon Allah cewa zai saukar musu azaba, ko dai annabin yana raye ko kuma annabin bayan ya bar duniya, amma Allah ya yi alkawari sai ya azabtar da kafiri da mushriki. Allah ka raba mu da kafirci da shirka. To sai kuma Allah ya sanar da shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama yaya zai yi addu'a Allah ya kuɓutar da shi daga wannan azaba, ko da Allah ya kaddara ya saukar da azaba ga kafirai annabi yana raye. Ma'ana ko da Allah ya rubuta annabi zai ga azabar da za a yi waɗannan mushrikai, to Allah ya nuna masa ya faroki Allah ya kare shi don kada wani abu ya shafe shi. To shine Allah yake cewa wa qur rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Shine Allah ya ce da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qur rabbi, kace ya Ubangiji na, imma turiyanni ma yu'adun. Kalmar turiyanni a fi'ili ne mudari'i mabniyun ala al-fath liittisalihi bi nun at-tawkid. Shine ya ce turiyanni fi'lun mudari'un Mabniyun alal fathi littisalihi binun at-tawkid, turiyanni, sai ma din ita kuma maf'ulun bihi ne. Wannan ra'a din basariya ne, ta'addat li maf'ulaini biwasitati al-hamza kenan, saboda daga an ciro ta ne daga ara ar-ruba'i, ara wadda take ruba'i ce, sai kuma ya'ul mutakallim ita ce maf'ulul awwal, sai kuma ma al-mawsula ita ce al-maf'ulu ath-thani. Abinda ake nufi, qul ayyuhar rasulul karim, faɗa musu ya kai wannan manzo babba mai karanci, ya rabbi in tudli'ani wa turiyani al'azab alladhi tawa'adta bihi ha'ula'i al-mushrikina, idan har ka kaddara ka nuna min, shine turiyanni, idan ka nuna min azabar da kai alkawari ga waɗannan mushrikai da suke faɗa da kai, to fa as'aluka ya ilahi, ina roƙonka ya mahalicci na Allah na, Allah taj'alni qariban lahum fihi, kar ka sanya ni ma in zama ina kusa da su a cikin azaban nan, ko kusa da su Allah ka nesanta ni. Wa ab'idni an ha'ula'il qawmil mushrikina adh-dhalimin, ya Allah ka nesantar da ni daga waɗannan mutane mushrikai azzalimai, hatta la yusibani ma yusibuhum, dan kada azabar da zai shafe su ya shafe ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tabbas yana ƙarƙashin kariya da kulawa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ba zai taɓa haɗa shi da azzalumai wajen azaba ba, ko mushrikai wajen azaba ba, hina yanzilu bihimul azab, yayin da Allah yake sauka musu da azaba. Sai dai ita wannan aya ta zo da wannan addu'a ne don ta nuna, ta nusantar da mu, ta nuna mana, kuma an kawo ayan ne wato liziyada fi tawaqqi, wato a kai matuƙa wajen ƙoƙarin kiyayewa. Sannan wali ta'limil mu'minina Allah ya'manu makar Allah, dan a nuna wa mu'minai karfa su aminta da makarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abinda ake nufi wato kullum mu'minai bayan Allah an yaluzu da'iman bihimahu, su rinka neman Allah ya kare su da karewarsa. Zai iya yiwuwa a saukar da wata azaba wasu ake nufata, kai kuma ya zo ya shafe ka. Sau da yawa Allah yana saukar da wani abu saboda zaluncin masu zalunci, amma idan azabar ta sauka sai kaga ta shafi kowa. To shine annabi yake cewa ya Ubangiji, in har ka kaddara za ka yi musu azaba ina raye, to ka nisantar da ni, to kada ma ka sa ina kusa da su, don kada wannan azaba din ta shafe ni. Idza jaa al bala'u, malamai suke cewa ya ummu salihu wa talihu, idan bala'i ya zo to yana gamawa ne da mutanen kirki da na banza gaba ɗaya. Kun ga da yawa Allah yana jefa mutane cikin wani yanayi na matsi ne saboda azzaluman cikinsu da marasa gaskiyan cikinsu da masu ha'incin cikinsu da mayaudaran cikinsu da masu cin amanan cikinsu. Amma ba duka mutane ne suka zama mutanen banza ba. Ta dalilin waɗannan mutane maɓarnata sai Allah ya saukar da tsada, sai Allah ya saukar da rashin zaman lafiya, sai Allah ya saukar da fari da rashin yalwar abin hannu, sai Allah ya saukar da tsoro da firgici. Amma idan wannan masifar ta zo duk da na lissafa muku, sai kaga ta shafi kowa da kowa, ba wanda ba za ta shafa ba. Me yasa? Saboda sunnar Allah ne idan ya saukar da azaba irin wannan sai ga ya shafi kowa. Shi yasa aka ce idan kun ga azzalimi yana zalunci, to ku riƙe hannunsa ku hana shi zalunci. Amma tabbas halin da ake ciki wallahi wasu ne suke jawo wasu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Qur'ani ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wai za ta samu azzalimai ne a cikin ku ba, kowa da kowa. Idza jaa albala'u yaqumu salihu wat-talib. Yanzu mai kwana yana sallah, mai yin azumi Litinin, Alhamis, siyamu Dauda, mai biyayya ga Allah, wanda baya shirka baya bid'a, mai karanta Qur'ani, mai imani da Allah, mai girmama Ubangiji, mai da'a wa Allah, da mazansu da matansu, ai suna nan da yawa ba za su irgu ba. Amma akwai wanda baya cikin tsadan nan da ake fama da ita? Akwai wanda ya kuɓuta? Akwai wani malami saboda wa'azinsa shi wahalar da ake baya ciki? Yana ciki. Akwai wani yaro saboda yarintarsa da karancinsa shekarunsa cewa ba littafi a kansa, halin da ake ciki na matsi bai shafe shi ba?
Ba wanda baya shafa. To shine musibar, idan wani yayi barna a wannan duniya sai kaga barnar ta zo ta shafi hatta wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Shi yasa halin da ake ciki, wasu ne suka jawo, wasu kuma abin ya shafe su. Wasu a haka za su mutu cikin wannan wahala, cikin wannan damuwa, cikin wannan matsi, cikin wannan rashi. Yau abinda ya fi ƙarfin abinda ka fi ƙarfinsa yana nema mai ya fi ƙarfinka. Wani abu na zo siya a garin nan baran na siye shi dubu bai fi 8 ba. Da na tura na ce a siyo min shi, aka ce naira 19,500. Amma bara a azumi a irin wannan lokacin na siye shi 8,000 da wani abu. Amma da na ce a siyo min shi aka ce 19,500, ko siya ko bari. Kaga a shekara ɗaya naira 10,000 ta ƙaru. Menene bai ninka kuɗin shi ba? Me baya tsada? Numfashi ne kawai bai ninka kuɗinsa ba. Inda shi wannan na Allah ne, Allah ne yake ba da shi directly. Amma shi ma da a hannun mutanen nan suke, da sun ƙara mai farashi. Wallahi ko ruwan saman nan da Allah yake saukarwa, da a hannun mutanen nan yake, su suke bayar da shi da farashi, wallahi da sai sun ƙara mana kuɗi bana. To ku duba yadda al'amura suke. Akwai abubuwan da haka kawai tsabar muguntan 'yan kasuwa, ƙeta, suke ƙara mai kuɗi. Mutum kawai zai zo ya goge rigarsa da babbar rigarsa ya juya, kawai sai ce na mai da kuɗin siga kaza, ko na mai da kuɗin taliya kaza, ko na mai da kuɗin kaza kaza. Haka ake ƙara kuɗin abu. Abubuwa sun ninka. Na sa wani ya sai mun wake, na ba shi naira 9,000 a garin nan, a nan kasuwar. Na ce ya je tambaya mu nawa buhun wake, ya ce malam naira 30,000 da wani abu. Da ina zage-zage ya ɗan ƙara mun yar 200, 300, na ina ta faɗa. Yanzu 30,000 da wani abu. Ina talaka zai shiga? Gero naira 20,000 da wani abu, waken soya naira 30,000 da wani abu, wanda sai da kai wajen 40,000. Buhun shinkafa na bature naira dubu kusan nawa, 25, ashirin da kaza da takwas ma. Dawa ma Allah ji kanta da ba damuwa aka yi da ita ba, ita ma ta yi zuciya, ita ma ta haɗa. Wani ya ce ai ita ma yanzu yanga take yi, ta yi kuɗi kuma neman ta ake. Abubuwa na masarufin rayuwa duk sun fi ƙarfin mutane, kuma sai ka kasa gani daga ina ne. Wallahi duk wannan malam azaba ce Ubangiji yake yi mana, ko za mu yi ƙoƙari mu koma. Ga kayan suna tsada, ga kuma kuɗin suna ƙaranci, babu kuɗin. Abinda mutum zai ci fa sai ya wayi gari sai ya yi da gaske. Duk mutane ka rinka ganin su a gigice, me suke nema? Abin da za su sa a baki. Yanzu ba ma maganin wai a tara kuɗi a tara a ajiye, ai a'a, yanzu a samu a rufe asiri a tsallake. Yanzu idan mutum ya gama yi wa yaransa ɗinkin sallah sai na alhamdulillah na sallami ‘ya'yana, ni kan ko ban yi ba ba komai. Ɗinkin sallah tsumma fa, kwaman tsumma da za ka yi wa yaro ɗinkin sallah, saboda tashin hankali na game da shi. Nawa za ka sai mai takalmi, nawa za ka sai masa yadi, nawa za ka biya kuɗin ɗinkinsa, nawa za ka sai masa hula, ‘ya'ya nawa ka tara, nawa kake da su, ina babanka mai ka masa, ina mahaifiyarka mai ka mata. Suturar da mutane yau za su sa nema take ta gagare su. Ci gaba aka yi. Iyi, ah, to Allah ya rufe asiri, buɗe baki sahur kawai shikenan. Ko da zage-zage zai buɗe baki kamaki. Ko ba ka bane ba. Amma yanzu tashin hankalinsa da za ga gonakin nan ga sunan iya ganinka, ga daji amma bai zai nomu ba. Saboda baka da ƙugun da zaka noma shi, baka da takin da zaka noma shi, baka da ƙarfin da zaka noma shi. Amma akwai daji wallahi, kuma akwai kwari, kuma akwai ruwa. Jeji gashi nan na banza, har wasu ma suna shiga su kama mutane su ɓoye su a ciki. Kaga ai akwai daji, amma ba kuɗin noma. So duka waɗannan idan kuka lissafa kuka haɗa, abin da ya kamata mu yi shine mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, da shugabanninmu da talakawanmu gabaki ɗaya. Waɗancan da suka ƙaryata Allah, manzon Allah suke ta jayayya da shi, ya faɗa suka faɗa, Allah ya gaya masa sai ya musu azaba. To shine manzo Allah yake cewa Allah ya kare shi, shi dai kada Allah ya haɗa shi da su. To shi yasa malamai suke cewa akwai lokacin da duniya za ta zo, wallahi na kabari wallahi sai ya fi wanda yake raye jin daɗi. Wallahi sai mutum ya zo wucewa gindin kabari ya ga kabari a kwance, ya ce ina ma ni ne a kwance a nan, saboda bala'in da za a fuskanta. Allah kiyaye. Allah Ubangiji kar ka kai mu wannan lokaci, ka sa mu cika da imani. To shine Allah ya ce da shi wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Lalle mu a bisa nuna maka abin da muka yi musu alkawari na azaba, ai mu masu iyawa ne. Bayanin ne li kamali qudratillahi ta'ala allati la yu'jizuha shay'un. Bayani ne akan cikar kudurar Allah da babu abin da yake gagarar kudurar Allah. Ni dai shawarar nake baka, kar ka yadda kai 2-0, 0 a duniya, 0 a lahira. Dan magana ta gaskiya, kaga wannan rayuwar ba wani daɗi ake ji a cikin ta ba. Allah, ka tambayi wanda kake tsammani yana jin daɗin ya gaya maka me jin daɗin. Sai kaga Allah ya tara maka dukiya da mulki, sai ya shedaniyar mata ce ta gana ma azaba. Mata nawa suka sa wa mazan su hawan jini yanzu? In ya je ita za ta gasa shi. Wallahi malam, in ta tashi mu rashin mutunci, ƙarfe 12 rubutu asibiti. Yanzu da yawan mu akwai wanda kullum sai mun sha ƙwaya. Baka isa ba wallahi ka jera kwana 3 baka jefa ƙwaya ba. Dan ku in kai kwana 3 nan baka sha wata ƙwaya ba, to akwai damuwa. Ba mamaki a ɗauke ka a kai ka gadon asibiti. Akwai wanda kawai gaba ɗaya rayuwarsa yanda ka san ruwan sha kullum sai ya sha shi, to sai ya sha ƙwaya. Suna nan ƙwayoyi kala-kala, kuma ga su da cike da side effects, suna da illolinsu. Dan duk ƙwayar da aka ce kullum kullum sai ka sha ta, to kuma sai ta rinka maka illa ta wani ɓangare a gangan jikinka. Idan siyasa kake yi, kafin ka samu mulkin tashin hankali baka iya bacci, kana nema ya za a tare can, ya za a tare can. Kaga dai an ce a kwana ko a miƙe a yi sallah ƙiyamun laili, su dai ba ƙiyamun laili za su yi ba, tsabar lissafi ne kawai. Yaya za a yi mu tsallaka mu ci? Yanzu haka wannan shekarar haka za su lallaɓa ta, Allah ya san ya za su kai ta. Ana ta mitin, ana kulle kulle, ba wani wanda ya isa yana kan wata kujera ya kwana ya bacci ya wani munshari kuma yana neman ya daɗa haurawa, saboda abokanan gaba da yan adawa. Yana ta ganin ana ta buga fastoci na barkanku da azumi, muna muku fatan alkhairi, ce to wannan wataƙila shi zai mana illa. A gigice, a tsorace, saboda ana neman dawwamin mulkin da sarautar. To idan an hau ma ba a hankali bai kwanta ba, ya za a haɗa, ya za a mai da abin da aka kashe, kuɗaɗen da suka watsa muku suka zuzzuba muku kai ta caccaka kamar kaji, yaya za a dawo da su? Bayan an yi shekara ɗaya, shekara biyu, to an fara zage-zage a rediyo, mu ba a mana komai ba, to ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Haka ba duk rayuwar haka take. Ya wani lokacin za ga talaka miskini mai cin tuwon masara miyar kuka da wake a ciki, na rantse da Allah ya fi irin waɗannan mutanen kwanciyar hankali da bacci lafiyayye. Dan zai iya kwanciya a ƙofar gidansa, wallahi sai an tashe shi asuba saboda tsabar kwanciyar hankali. Wancan ku sai ya zabga wa kansa allura ma yayi bacci. Akwai wanda sai ya jefa ƙwaya kafin ya samu yayi bacci. To haka Allah yake jarraba mutane a duniya malam. Idan dukiya ne mutum yake nema, sai ga bashi da hutu. Ga kuɗin yana da shi, amma yana ta bautar neman kuɗi. Yau yana can ya buga can, yau ya faɗa can, mota ta tafi, kaya bai dawo ba, yau wancan kayan an yi oda, yaya aka yi, yaya kaza ɗinsa, yaya mai ake ciki, yaya za a yi kaya farashi kaza zai yi kaza, yanzu kayan mu na kaza, a wani yaro na ya cinye mu naira miliyan 227, ya zan yi da shi, kaza kaza, yau muna rikici a kotu, yau wani kaya na ya zo ya tsaya kaza, yau kwastam sun riƙe min kaya, yau ka kullum babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. A haka ake rayuwar fa. Wasu kuna ganin su ne da riguna a jiki kuna sha'awarsu, amma wallahi wato azabtuwa suke a cikin zukatansu. So duka wannan in kun haɗe kun tattare su, shine me yafi kamata mutum ya yi ya zauna lafiya, ya bi Allah. Shine kawai saƙon. Allah ya ce mu masu iko ne mu nuna maka abin da muka yi musu alƙawari. Ay nahnu qadiruna ya Muhammad ala itla'ika ala al'adab alladhi a'adnahu lahum. Za mu iya nuna maka azabar da muka tanadan musu, sai dai wata hikima da mu muka sani, in ji Allah, ba mu nuna maka azabar ba, za mu jinkirta har zuwa lokacin da muka ga dama. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Sai bashi addu'a, yace masa me zai yi na malam?
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Allah madaukin sarki ya nuna masa shi mai iko ne da sarauta da isa, ya nuna masa wato azabar da ya tanada waɗannan kafirai mushrikai, amma hikimarsa ta sa ya jinkirta sai lokacin da ya ga dama ya yi musu wannan azaba. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya koya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaya zai yi abin da ake ce da shi at-tiryaqin nafi', wato fi mukhalatati an-nas, yaya annabi zai bi wajen mu'amala da mutane sallallahu alaihi wa sallama, shine ya kyautata wa wanda ya munanta masa. Wannan shine tiryaki da Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu ne mai wahala ƙwarai da gaske mutum ya rinka cutar da kai, kai kuma ka kyautata masa. Al-ihsanu ila man asa'a ilaika, ka kyautatawa wanda ya bata maka. Me yasa? Dan ka jawo hankalinsa, ka mayar da adawarsa ta zama sadaka. Fata'udu adawatuhu sadaqa wa bughduhu mahabba. Kaji kana da maki, kana da abokin gaba wanda baya son ka, ya sa ka a gaba, ya dame ka. Ka nuna kai ba adawa kake da shi ba, ka kyautata masa, ka mayar da gabar ta zama abokantaka. Fushin da yake yi da kai, ka yi ƙoƙari ka mayar da fushin ya zama soyayya. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a kenan, kamar yadda Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. A cikin wata ayar, ya maka mummuna, kai masa ahsan, ka masa kyakkyawa, har ya zamanto wanda yake akwai adawa da fada da ƙiyayya tsakaninka da shi ya zama masoyi da kai da shi. Amma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba wanda zai ɗauki wannan wasiya ko wannan khasla ko wannan tabi'a ko wannan sifa ta ka mayar da abokin gabanka dole ya zama masoyi ko ƙiyayyarsa ta zama soyayya gare ka, sai wanda suka yi haƙuri suka jure. Illal ladina sabaru, wanda suka yi haƙuri ala anan nasi, wajen cutarwar mutane, suka yi musu mu'amala bil jamili ma'a isda'ihim ilaihim alqabiha, tare da su suna jefa masa mummuna, amma shi kuma yana nuna musu ko yana jefa musu kyakkyawa. Ya jefe ka da dutse, kai kuma ka tukuikuya fura ko yam balls mai kyau ka jefa masa, ya cafke ya cinye, kai kuma ya fasa maka kai. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba mai samu wannan sai mai babban rabo a duniya wato da lahira. So a nan gurin, yan uwana musulmi, a babban wato wata hanya da Allah ya nuna manzo Allah ta siyasar zamantakewa shine haƙuri da abokin gaba. Akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su kamar haka. Dole ne mutum bai zai taɓa yiwuwa ya rayu bai da abokin faɗa ba ko abokin gaba ba. Abokin gaban nan ko dai kana yi da shi yana yi da kai, ko kuma shi yana ta yi maka gabar amma kai baka san ma yana yi ba, to wannan ya fi sauƙi. Allah ya taimake ka, wani yana ta gaba da kai baka ma san yana gaba da kai ba, ka ci ka sha ka yi baccin kalami lafiya kana harkokinka. To sanin abokin gaba damuwa ne. Mutum ya zo ma ya gane wani abokin gabansa ne, wani abokin gabansa, wannan mushkila ne. Saboda za ka yi ta damuwa, in ka gan shi sai ka tuno, in ka ji ɗuriyarsa sai ka tuno, ko kiliya kai sai ka tuna. Amma a ce yana ma gaba da kai baka san ma yana yi ba, sai ka ce alhamdulillah ni ban ma san yana gaba da ni ba. To kuma dole ne rayuwar nan da kuke gani, Allah da yi mu ɗabi'ar mu mutane, rashin haƙurin mu ya sa muna gaba da junanmu akan abubuwa da yawa. To ka yi ƙoƙari ka rage wa kanka yawan abokanan gaba. Wannan shine siyasar zama. Kada mutum ya zama mafaɗaci.
Mai fada, mai jayayya, aladdul khisam, wancan kana fada da shi, wancan ma kana fada da shi, wannan ma baya shiri da kai, wancan ma baya shiri da kai. A'a, zaka sha wahala gaskiya, ko da ku kai ne mai gaskiya. Akwai wanda ake yin compromise, akwai wanda ake haƙuri, akwai wanda ake mantawa da shi, akwai wanda ake nuna ma ba a san yana yi ba, akwai wanda in yayi din sai a kyautata masa a wuce wurin. So duk wanda yake da dama, in yana da abokanan gaba guda 20, to yayi ƙoƙari a cikin shekarar nan ya rage su su zama guda 5. A zauna lafiya da mutane shi yafi. Amma wallahi in dan adam ya sa ka a gaba yana faɗa da kai, to zai iya kwantar da kai. Wannan gama garin mutane ma fa, ballantana shugabanni ko 'yan siyasa ko waɗanda suke sarauta ko suke shugabantar mutane, musamman wanda yake neman ƙuri'a wajen mutane. A yi sulhu, a haɗa kai, shi ya fi alkhairi da a rinka zuwa ana yarfan baƙaƙen maganganu, ana faɗa da juna. Shi yasa za ku ga su akan maslahar su ta duniya suna iya haƙuri da junansu, suna faɗa da junansu, amma su ga sun sulhunta saboda biyan buƙatarsu ta duniya. Ya haƙuri da wani yana faɗa da shi, ya san wani baya son sa, amma za su iya haɗa kai ko su haɗa baki a fili a zahiri don biyan buƙatarsu, su tsallakar da jam'iyyarsu ko a taimaki wani don a samu wata biyan buƙata. To me yasa mu kullum za mu yi ta tarawa kanmu abokanan gaba? Me yasa mai da'awa, mai karantarwa, mai wa'azi zai yi ta tarawa kansa abokanan gaba? A'a, a yi ƙoƙari a rage yawansu, kuma a nemi Allah tabaraka ta'ala ya baka raba ka da sharrin aduwi. Da yawa manzon Allah ya sha yin addu'a da sallarsa ta dare, yana roƙon Allah cewa Allah, Allah ka raba mu da sharrin aduwi, abokin gaba da muka sani da wanda bamu sani ba, maza ko mata, na fili ko na ɓoye, ƙanana ko manya. Za ka ga mutum ya saka a gaba, wallahi azimu malam, kana bacci shi baya bacci saboda kai. Akwai da yawa masu wannan ɗabi'ar. Yaya za a kayar da kai? Idan ɗan kasuwa ne kai, ya za a kifar da kai? Idan mai mulki ne kai, ya za a rasa maka, a haramta maka wannan kujerar? Ya za a sa maka, a sa baƙin jininka a fuska da idan mutane? Yanzu da yawa daga cikin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na rashin zaman lafiya ɗin nan, da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa, da zubar da jini da sauransu, da yawa za ka ga masana harkokin tsaro ɗin da zaman lafiyan suna faɗa cewa yawanci fa abubuwan nan ana yin su ne don wani ko wasu, don a baƙanta wa wani, don a ce mulkin wani bai yi ba, don a ce wani bai iya kaza ba, ko don a ce wani ya kamata a masa kaza. An yadda a kashe mutane, a zubar da jinin mutane, a hana mutane kwanciyar hankali don biyan buƙatar a ɓata wani. Da yawa ana yin wannan, sanannen abu ne. To amma abu ne wanda yake a ƙunshe haka, kuma dole za ka bar shi a ƙunshen. Ɗan adam in baya son kamalan, ya iya bin hanya 100,000 da zai iya illata ka, ya ɓata ka, ya cutar da kai. Bari in baku misali ɗaya a cikin zamantakewanmu na yau da gobe. Yanzu dai kaga dai babu wanda kuke zaman lafiya da ita irin matarka ai. Kuma in an ce ka lissafa masoyanka a duniya, ai ina jin ka iya sa matarka, ko ba haka bane ba? To al'amari ya canja yau. Wani bawan Allah ya tashi aure zai yi, zai ƙara aure. Matarsa ta buga, ta buga, ta buga, ta ga abin nan bai zai yi ba, ya fi ƙarfinta. Ta ce to za a yi maganinka. Ta ɗauki waya ta buga wa iyayen yarinyar da yake nema. Ta ce to wane mijina ne, ni ne matarsa, ba wani ɓoye-ɓoye. Ina shaida muku cewa bai da lafiya, ba ma namiji ba ne gaba ɗaya. Ni ma saboda albarkacin 'ya'ya nake zaune da shi, kuma yana da muguwar cuta a jikinsa. Ina jiye muku tsoron 'yarku ta zo ita ma ta rijista. Amma fa shawara na baku, kuma in kun ga dama ku gaya masa, ku ce ni na kira ku na gaya mai, na gaya muku. Daga nan ta kashe magana auren. Kuma ya zo yi bala'in, ta ce eh an faɗa ɗin, duk abin da za ka yi ka yi. Ya kore ta ba za ta kori ba, 'ya'yanta 15, ya zai da ita? Wannan mai 'ya'ya 15 malam, ka kuskura ka sallame ta, 'ya'yanka ma ba su ma zanga-zanga ba.
Ai shi yasa kake ganin wasu suke haƙuri, dole ka riƙe ta bayan da za ka yi 'ya'ya 15. Ai sai su tayar maka da hankali, sai ka ga yaran kana magana ba sa kula ka, saboda su uwarsu suka sani, ko ba ka ba ne ba? Wani ya zo ya ƙara aure, ‘ya'yan suka zo suka ce, to ai sai ka haɗa kayanka ka bar mana gidan da mu da uwarmu. Ya ce to haka za a yi? Ya suka ce ƙwarai kuwa, ba wata wadda za ka kawo mana a nan gidan. Ya ce ni ɗin? Suka ce ƙwarai. Ya ce to mutuwa ne ko raba gado ne ko me? Suka ce kawai sai ka bar gidan, ka je ka kama wani gidan haya da kai da amaryarka, mu kuma ka bar mu da uwanmu ana. Kaga wannan mata ta zama aduwiya, ‘ya'ya ma sun zama aduwai. To mutum ya gyara gidansa, kada ka bari tashin hankali ya huru, wuta ta huru a gidanka, ka yi ƙoƙari ka kashe ta kafin ka fita ka je ka haɗu da abokanan gaba na waje. Allah dai ya kare mu. Manzo Allah ya yi rayuwa da abokanan gaba, ya yi addu'a Allah ya kare shi. To sai annabi ya nuna mai siyasar zamantakewa, as-sajaya allati hiya ahsan min ghairiha, wato ya haƙuri akan su'i akhlaqihim, mummunan ɗabi'ar waɗannan mutane. Kai manzo Allah kai ne sahibul khuluqil azim, mai kyakkyawan hali mai girma, kuma ni Ubangijinka ne, Allah yake gaya masa, kuma na san duk abin da ake shiryawa a kanka. Idan sun jefa maka mummuna, kai kuma kai musu kyakkyawa. Haka Allah ya ce da shi, khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ka riƙi afwa, ka ainihin wato a yi umarni da abin da yake sananne ne a shari'a, sannan kuma ka kau da kai akan jahilai. Sannan sai Allah tabaraka ta'ala ya daɗa umartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo kuma kan shedan. Bayan ya gama da mutane, to akwai kuma shedan, shi kuma mai Allah ya ce yayi masa? Na'am.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Allah ya ce kuma ka faɗa, rabbi ya Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayatin, ya Ubangiji ka kare ni daga zungurin shaidan. Hamazat jam'i ne na hamaza, shine wato almarra min alhamz kenan. Abinda ake nufi da alhamaza, alhamzu shine an-naqsu wad-daf'u bil yadi, suka da zunguri. Shaidan yana suka, shaidan yana kuma zunguri, ko da hannu ko da wani abu. To ka nemi Allah ya raba ka da zungurin shaidan da shafan shaidan. Akwai kalmar almihmazu. Almihmaz shine wani ƙarfe da mahaya dabba suke yi mai tsini. In dabba ana tafiya ana tafiya da ita, sai take nuna gajiyawa, ba ta sauri, sai a rinka caka mata ƙarfen. In an ɗan caka mata sai ta zabura, sai ta kama sauri, tana sauri, tana sauri, saboda ba ta so a ƙara soka mata. Shine ake ce da shi mihmaz. To hamazati shayatin, shaidan ma yana zungurar ɗan adam, yana sukansa. Wannan mahaya dabbobi sun san abin da ake ce da shi almihmaz. To me ake nufi? Na kaimi. Allah saka daga shi. A ni dan ba fulatini ne, ba bahaushe ba ne ba. Kai ma kuma dan uwana ne ba fulatini. Dabaru ne kawai da kame kame. Allah ya sa mu dace. To me ake nufi da hamazati shayatin? Ana nufin wasuwasin shaidan. An ce zunguri shaidan, amma ana nufin wasuwasi ga bani adam. Dan shaidan yakan iya shiga zuciyar dan adam ya sa mai wasuwasi, ya sa mai sabon Allah, ya sa masa aikata abin da Allah ya hana. Allah yana nufin ya ayyuhar rasul, ka roki Ubangiji, a'udhu bika wa atasimu bihimaka min wasawisi shaitan. Allah ka raba mu daga waswasin shaitan, ka raba mu da nazagatu shaitan al'asima, ka raba mu da hamazatihi as-sayyi'a. Kuma ya Ubangiji, ina neman ka kare ni da karewarka, ka tsare ni da tsarewarka daga cikin al'amura na addini na da duniya na gaba ɗaya. Kai kai kaɗai ne wahdakal qadiru ala himayati minhum, zaka bani kariya daga waɗannan shaidanu. A cikin wannan addu'a Allah ya koya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk da shi ma'asumi ne, Allah ya kare shi, amma ya koya masa dan mu al'ummarsa mu koya. Ta'limun ne lil mu'minina wa irshadun lil mu'minina ila luju'i da'iman ila khaliqihim, cewa mutane kullun su rinka koma zuwa ga mahaliccin shine Allah, likai yadfa anhu wasawisu shaitan wa nazagati, dan Allah ya kare musu waswasin shaitan da zungurin shaitan. Yan uwana, in kaga mutum ya shiga wuta, to shaitan ne ya kai shi. Duk wanda kaga ya shiga wuta, shaitan ne ya kai shi.
Kuma duk wanda kaga yayi shirka ko yayi bid'a, shedan ne ya kai shi. Yasa kun ga wani ikon Allah, ko yaushe musulmi ba yanda za a yi a tsarin rayuwarsa ya wayi gari ya yi ni bai yi a'uziya ba, bai zai yi ba. Dole sai ka yi a'uziya. Shi yasa aka ce mai neman tsari daga shedan ya yawaita karanta qul a'udhu birabbil falaq da nasi. Yanzu kaga cikin wuridin da aka koya mana, falaki da nasi maganin shedanu maza ne da mata, kuma da shedanu na mutane da aljanu gaba ɗaya, da kuma sharrin mahassada da makiya, da sharrin masu kullata da riko a cikin zuciya. Da haka duk wanda yake da damuwa ta mutane, damuwa ta shedanu, jin tsoron mahassada, jin tsoron makiya, jin tsoron abokanan gaba, to ka riƙe wuridin kula uzu birabbil falaki da nasi. Yanzu kun ga ya zo a sunna cewa kullum bayan asubahi annabi yana yin falaki da nasi da kulhuwa uku uku. Kaga farkon yini kenan. Sannan kullum bayan magariba cikin wuridin da ake akwai falaki da nasi da kulhuwa uku uku. Sannan kullum idan mutum musulmi ya zo zai kwanta, to akwai wuridin da ake karanta qul huwallahu da falaki da nasi uku uku. Ya kamata mutane su tambaya me hikimar da ta sa a karanta da asubahi, sannan kuma a zo a karanta idan za a kwanta bacci a shafa a jiki. Har ma cewa ake in za ka kwanta ka shafa falaki da nasi da kulhuwa a jikinka, ka shafe. Kullum annabi sai ya shafe jikinsa da kulhuwallahu da falaki da nasi. Sannan kuma kullum sai ya shafe jikokinsa Hassan da Husaini, ba wai shi kaɗai ba. Saboda me? Saboda neman kariya. Dan mutum yana neman Allah ya kare shi daga sharrin ɗan adam, to ya rinka karanta wannan surori yana maimaita su. Shi yasa zaka ko wuridi zaka yi ko addu'a zaka yi, sai ga an karanta falaki da nasi, ana yawan karanta su, ana neman kariya da su. Amma mutum ya zo ya zauna baya addu'a, kaga wannan ɗan adam da kake gani in ba ka yi da gaske ba sai ya kifar da kai. Wani ya faɗa ya ce a taimaka mai da addu'a, kullum garin Allah ya waye sai ya ta aman gashi, kuma ya ɗebi shekaru yana wannan. Wani kullum ciwo aka ɗora masa, yana ta fama da ciwo, ya je asibiti likita ya ce lafiyar ka kalau, shi kuma ya san bai da lafiya, amma duk na'urar da za a gwada ta nuna fa komi normal, amma shi kuma a cikinsa ba normal ba ne. Suna nan irin wannan mutanen da yawa har sun haƙura ma da zuwa asibiti, sun nemi na gargajiyan abun ya gagara, sihiri ne, sammu ne, tsafi ne. Wani dan uwanka ne zai je kulle kulle a wajen malami boka mara tsoron Allah, ya bashi wani abu na kashewa, ya je jefa ka cikin bala'i. Da yawa suna nan. Wani an ɗauke masa baya jin ƙanshi kwata kwata, wani ɗanɗano ne baya ji, duk abin da zai sa yadda ka san dusa ya zuba a bakinsa ba zai ji test ba, kaga an gama da kai. Suna nan larurori da yawa da suke faruwa. Wani kuma in dai dare yayi ba shi ba bacci, haka zai kwana yana birgima, sai ya zo ofis ya ta gyangyaɗi, ko ya je kasuwa ya ta gyangyaɗi, amma an hana shi bacci da daddare. Sihiri. Kuma yau wai Allah ya kawo mu lokacin da wai ba a so wai a ga wai mutum yana cikin rufin asiri. Wannan wace irin al'umma ne wannan? Riga yau aka kana cirewa kana canja, wani sai kama jin haushin ka, sai rinka zagin ka, yan iska kawai, mara mutunci, barawon banza, barawon wofi. Wai zagin ka yake, wai wannan zagin da yake maka, wai dan ya ga kana canja riga, wai ya ce ma dan iska, ya ce ma barawon banza, kuma ba abin da ya haɗa ka da shi. Mutum yau da an ga ko gida wani bai isa ya fenti a gidansa ba. Kun lura yanzu gini da ake sai a gyara cikin gida, ba a fenti a waje, saboda ido ido kawai screening ake ta waje kawai. Ya haƙura da yaban da za a ce ya ƙera gida, saboda wallahi akan wannan fentin gidan da zai yi, billahi azim wani sai ya kasa bacci a unguwar. Wani da ya juya in ya tuno kai wani ya gyara gidansa, wallahi bai zai iya bacci ba. Yanzu wani mota yake da ita lafiyayya mai kyau, baya iya hawanta kullum, sai in larura haka ya dan fita haka, ko ya kai ta wani guri ya ɓoye, ba zai iya ba, saboda mutanen da yake tare da su yan sa ido ne. An tara mutane an sa ido a kansu, ba a so a ci gaba. In aiki kake yi kana samun rufin asiri, ba a san harkar aikinka ba, alherin da ke cikin aikinka, sai a ce ai ɓarawo ne kai, sata kake a wurin aikinka. A sa ma ido a gaya za a yi maka illa. Idan kasuwa kake yi, kasuwa tana tafiya, al'amura suna tafiya, sai gaya ana ƙoƙarin ya za a karya ka, ana baƙin ciki, me yasa ka samu rufin asiri? Wani ya ce wallahi malam, ƴan uwana ne ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, gaba suke da na fitar hankali. Me yasa? Saboda Allah ya ɗaga ni ni kaɗai a cikinsu, su suna nan dai a ƙasa, mu kuma mun yi sama. Baya zaman lafiya da su. To wannan wace irin rayuwa ce? Kaga dole mutum ya addu'a. Kuma babu wani fanni fa da babu a ko ina. Duk wanda ya samu ɗaukaka ko ya samu ci gaba a ƙasar nan, wallahi in bai rage bacci ba, wallahi sai sun kifar da kai, sai ka yi da gaske.
Ko arziki ko aiki ko sarauta ko sana'a ko buɗi ko al'amura suna tafiya maka, kasuwa tana tafiya, ko kana da 'yan harkoki ka samu rufin asiri. Wani shi baƙin cikinsa wai don me za a ganka cikin ni'ima da yalwa, shi baya so. Ba a ga kana neman bashi a wajen mutane ba, ba a gaje kana kukan masararka ta ƙare ba. To lokacin za su shirya yadda za su yaƙe ka. To za ka kwanta kai ta bacci kullum. In kai asubahi ka tsaya bayan masallaci kai ta zikiri kana neman kariya. Kullum in za ka kwanta bacci, daga hannunka ka roƙi Allah, ka shafa jikinka, ka ce ya Allah ka raba mu da abokanan gaba na nan haka, ka raba mu da abokanan gaba na nan haka, ya Allah na can haka, ya Allah na baya da na sama da na ƙasa, Allah ka ba mu kariya. Ya Allah ka sa a daɗe ana yi sai gaskiya, su daka su daka ba mu san suna duka ba, su tona rami su tona rami mu ta tsallakewa. Ya Allah in sun tona ka sa mu ƙetare, su ga mun yi sufa mun tsallake. Dole sai da addu'a, in ba haka ba wallahi za su zaunar da kai. Shawara ce nake baka. Kaga annabi ma Allah ya ce masa ya nemi Allah ya tsare shi daga zungurin shedan, daga sharrin shedan. Shedan ɗin nan akwai na mutane, akwai na ainihin aljanu. So wannan addu'o'i ne da aka koya mana dan mu nemi tsari. Shi yasa kullum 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 musulmi babu wani minti ko wani lokaci da zai kai ba a ce ya addu'a ba. Addu'ar shiga gida, addu'ar fita gida, addu'ar shiga masallaci, addu'ar fita, addu'ar shiga kasuwa, addu'ar fita, addu'ar kwanciya bacci, addu'ar farkawa, komi, addu'ar hawa abun hawa, addu'ar sauka daga abun hawa, addu'ar zama a wuri, addu'ar tashi. Ko meye mutum zai musulmi sai an koya mai addu'ar da zai. To kaga ashe dan ka sani kai ɗin nan baka isa ka rayu ba tare da an yi maka addu'a ba. Abun mamaki, wani dan uwa yake cewa wallahi wani ba musulmi ba ne, kafiri ne. Yace da Allah a tara masa malamai zai ba da kuɗi a mai addu'a. Kafiri ne, arne fa. Aka ce oga addu'a, ya ce a addu'a yana aiki ai. Yace a tara mai malamai. Aka tara masa su ƴan uwa mabukata, suka je da ƙur'anansu. Yace wannan ƙur'ani ya sauke min shi duka gaba ɗaya, baya fa sallah. Aka yi ciniki da shi ya biya. Ya fa addu'a. Yace daga aran ma ya cire babbar rigar samala a gidan kafiri, ya gama addu'a, an zuba masa ‘yan tsabarsa aljihu, sannan kuma ya tsuguna yana jan kaya. An yi magana ya ce to kowa sana'ar da Allah ya hore masa, arzikin da ya samu ne yake ci, tunda shi Qur'anin Allah ya bashi. Ko musulmin tunda ba ku nemi a muku addu'a ba, tunda ba ku nemi a muku addu'a ba, gashi arna suna nema a musu addu'a. Ce a bashi kuɗinsa kawai, in kuma akwai wanda ya isa ya ce ya ci haram a yi mai bayani. Su ƙur'anin ma ya kansu yake gaba ɗaya. Ƙaran ma kenan. Allah ya ƙara haƙuri da dacewa, Allah raba mu da talauci. Almuhim, wannan raha ce na gaya muku, abubuwa ne da suke faruwa yau da gobe. Yana gaya muku idan har kafiri wanda ba musulmi ba yana neman a yi mai addu'a, to ya ka gani? Na je sayan kaya gurin wani kafiri, muka sai kaya, muka ce kai mana rage, ya ce to za ka yi mana addu'a? Ya ce ya yadda zai rage amma da sharaɗin a masa addu'a. Amma yau mutum musulmi yana zaune baya addu'a kuma baya sa a yi masa addu'a, ko ‘ya'yanka ka sa su yi maka addu'a, ko matanka ka sa su yi maka addu'a. Kuma ba laifi ba ne mutum ya ga wani mai tsoron Allah ka sa ya yi maka addu'a, ya roƙa maka Allah, kai masa isani, ba laifi ba ne. Ce malam in kun gama karatun Qur'ani ku yi mana addu'a, ka kyautata masa. A banzan mazarawa ba kana watsa kuɗi wasu ba, ballantana wanda ya roƙan maka Allah ya ce maka kaza. So muna fatan yan uwana mu rinka tunawa da roƙon Allah yana da muhimmanci yanzu, musamman halin da ake ciki a ƙasar nan. Bil munasaba, duk wata dabara mai dabara ba ya ƙare ba, ko da yake ban sani ba ko akwai wata sauran dabara yanzu a ɓoye da ba a fidda ita ba. An kasa samun zaman lafiya a ƙasar nan, amma an sani akwai bayin Allah a ƙasar nan masu tsoron Allah. Me yasa ba za a me yasa me yasa gwamnati ba za ta ce mutane su je su yi ta addu'a ba? Yanzu Ramadan ɗin nan ya kamata da gwamnatocin jihohi da gwamnatoci na federal government a yi alaƙa da malamai masu karantarwa, a sa a yi ta addu'a a ƙasar nan, Allah ya ba da zaman lafiya. Wanda a cikin wannan Ramadan ɗin, dab da Ramadan ɗin aka shiga cikin tashin hankalin da duk ƙasar har yanzu ana cikin damuwa, ana cikin firgici. Amma wai toshewar basirar ta kai ga a iya buɗe baki a ce a yi addu'a ma abin ya gagara. Amma ɗaiɗaikunsu suna neman kujera ta siyasa, suna biya wa malam kaza, malam kaza, a je umra a yi addu'a, a kira sunansu a yi musu addu'a akan abin da suke nema. Amma ita ƙasar fa, Yanzu ba mu da buƙata wannan ƙasar mu yi mata addu'a? Duk mun shiga cikin firgici da tsoro, kowa yana kuka, yana kuka, yana tsoro, yana damuwa. Yanzu ba za mu iya roƙon Allah ba? Yanzu su malamai da suke karantawa, da suke wa'azi, da masana Qur'ani suke abin nan, yanzu ba za a ce da su su yi addu'a ba, a sa su roƙi Allah ba, a sa bayin Allah su yi addu'a su roƙi Allah? Akwai bayin Allah wallahi a ƙasar nan, akwai bayin Allah wallahi, akwai mutane wanda suke na Allah ne. Amma alal ƙalli a nuna ma an san da su ma, a nuna ma an san da kimarsu, a roƙi Allah wannan bala'i, wannan tashin hankali, wannan tsada, wannan rashin zaman lafiya, wannan rashin tsaro, wannan zubar da jini, wannan kashe-kashe, wannan firgici, wannan rashin bacci. Za a iya buɗe baki a ce a addu'a ba? So muna ba da shawara, duk wani mutum da yake Najeriya musulmi, mata ma ta kanta take ba ta mijinta take yi ba. Akwai masifar da wallahi mutum zai falla da gudu, ya gudu ya bar ɗan jaririnsa mai shekara 1 a zanin goyo. Akwai bala'in da ya faru a ƙasar nan, suna nan ba ɗaya ba biyu ba, mace ta jefar da ɗanta jariri na gadon bayanta, ta wullar da shi, tana neman ranta, kuma har yau bata dawo kan shi ba. Da haka mu dai a fahimtar mu, addu'an nan ita ce take da muhimmanci, tunda dabara mu ta ƙare, ƙarfin mu ya ƙare, wayan mu ya ƙare, ƙarfi dai ƙarewa gwamnati ko ita take da soja, take da ɗan sanda. Ba za mu ce gwamnati ta gaza ba, tana nan tana ta ƙoƙarinta, tana ta iya abu, amma har yanzu abubuwan dai ba su gama ɗaukan seti ba. So kaga dole a dawo kuma a ce addu'a, a roƙi Allah. In an sha wahala, an ci kwakwa, kaga sai a dawo a kama Allah. Kowaye ko wanda yake barnan ma ya san muhimmancin addu'a. Shi ma fa mai yin barnan fa yana sa a yi masa addu'a, Allah ya taimake shi kada a yi nasara a kansa, ballanta kai mai gaskiya. To me Allah ya ce a rama?
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah yana ba da labari dangane da halin wanda ya zo mutuwa. Ya Ubangiji, ka ba mu mutuwa mai kyau. Allah ka ba mu mutuwa mai kyau. Halul muhtadiri kenan inda al-maut, cikin kafirai ko waɗanda suka yi sakaci a rayuwarsu, ba su yi wa Allah biyayya ba, ba su yi addini ba. Wannan yana iya faruwa akan kafiri, yana iya faruwa akan fasiki, akan mabarnaci, ko da musulmi ne wanda ya sakaci bai yi amfani da damarsa a wannan duniya kafin ya mutu ba. Jama'a, wallahi mutuwa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Mutuwa gaskiya ce, ba ƙarya ba ce. Amma ba za ka sani haka haka ɗin ne ba sai ranar ta zo ta kanka. A lokacin za ka gane lalle gaskiya ne maganar mutuwa da ake cewa. Masu sakaci akan umarnin Allah za su zo, wallahi idan mutum ya zo mutuwar ta zo masa ya ganta kiru da muzu, zai ce, ya Ubangiji, ka yi haƙuri ka dawo da ni duniya, a yi mun afuwa. Su'alun raja'a kenan ila duniya li yusliha ma kana afsadahu fi muddati hayatihi, inji Imam Ibn Kathir. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut, har sai yayin da mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin su, qala rabbi irji'un, zai ce ya Ubangiji a dawo da ni. Shine irji'un, daga raja'a yarji'u ne. Ubangiji Allah, ku dawo da ni ya Allah, saboda me? La'alli a'malu salihan fi ma taraktu, don in aikata, la'alla zan aikata aiki mai kyau a cikin abin da na bari. Wai kaga yanzu ne da ya ga mutuwa, wai zai ce wai a dawo da shi wai duniya, wai yanzu ne ya san aikin alheri. Da duk an cika masa kunnensa da wa'azi, ka aikata alheri, ka aikata alheri, ka yi wa mutane alheri, ka taimaki mutane, ka agaza wa mutane, ka yi gaskiya, ka yi kaza, ka yi kaza, duk bai yi ba. Sai da mutuwa ta zo masa zai gaya wa Allah, ya gaya mala'ika, rabbirji'un, zan yi aiki fi ma taraktu. Kalla, Allah zai ce sam, Bai zai yiwu ba. Yawwa, kamar yadda Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ya ce ya ku masu hali, ya ku masu iko, ya ku masu rufin asiri, ya ku masu dama, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, wannan kuɗi, wannan dukiya, wannan kadara, wannan arziki, wannan wadata, ku ciyar, ku taimaka, ku bayar cikin abin da muka muku kafin mutuwa ta zo. Wallahi za ka yi tasarrufi da kuɗinka ne da dukiyarka in kana raye, kana mutuwa ya zama na magada. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah zai baku labari akan abin da kuke aikatawa. Mutum ya ta tara kuɗi ka kasa gane me zai da kuɗin. Ka gina gida, ka hau mota duk da ake hawa, duk rigar da ake sawa ka sa, duk matar da ake aura ka aura, in shaguna ne, in kadarori ne, in kamfanoni, duk kana da shi. Amma kana ta ajiye biliyoyin kuɗi, kana ta sayan kadara, kana ajiyewa, kana me za ka yi da shi? Alhali a lokacin da akwai maƙotanka da 'yan uwanka da danginka da suna kwana da yunwa, akwai wanda bai da abin da zai sa a baki, kana da alaka da shi kuma ka san shi. A yayin da masallatan garinka, masallatan unguwarka suna cikin mugun talauci, kai kuma Allah yana ta baka, yana ta baka, yana ta baka, komi ka fi ƙarfinsa. Mutane su kwana da yunwa, kai kuma ka kwana ƙoshin ma ya ma yawa har ya sa ma hawan jini. Ka ci, ka ci, ka ci, amma wasu ba su ci ba. To me za ka yi da kuɗin? A gaya mu me za a yi da kuɗin. Shi ne sai mutum ya gama tara kuɗin bayan da zai da su kuma sai ya nemi mulki. Haka ake yi. In mutum ya tara, ya tara, ya tara, ya rasa yadda zai, sai ya fara neman mulki. Bai iya yin wani abu ba. Wani yana yin alherin amma ba dan Allah yake alherin ba. Idan yanzu mutum ya saita nan da shekara 5, 6 yana so zai fito ya nemi wata kujera ta siyasa, sai ya rinka taimakon mutane, sai ya rinka yi wuf, can sai ku ji an ce ai ya fito yana neman kaza, daman ba dan Allah ba ne. Wannan ita ce musibar da take damun wannan al'umma. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Al'ummar da kake tare da ita, kake rayuwa da ita, wallahi tana da haƙƙi ka taimaka mata. Kuma shi taimakon mutum ko yayi saboda Allah, ba wai saboda wai a san yayi ba. Kuma an kasa iya yin abu dan Allah yau. Duk wanda ya wani abu dole sai an faɗa, dole sai ya gaya duniya yayi. Idan yayi ba a san yayi ba, to ji yake kaman Allah bai sani ba. Da haka shi damun mutane dan su yayi, da haka mutane su sani. To sai mutum ya tara, ya tara, ya rasa yadda zai. Kuma wani din Allah Ubangiji ya hana shi mulkin, duk shekara sai ya kashe miliyan kaza. Wani ya taba neman wata kujera, ya zo muna magana yana cewa wala mana addu'a. Na ce wace addu'a kuma na muku? Ya ce wala ai dai ai haƙuri. Ya ce a iya wata 4, 5, 6 da muka fito muna ɗan neman kujerar takarar nan malam, a banzan bazara kuɗin da na zubar malam ba su wuce, wato ba za su gaza naira miliyan 100 ba. Na ce yanzu daman kana da miliyan 100 muna tare da kai haka miliyan 100. Ya ce yanzu ba zan iya gaya ma ga kobo inda ya shiga ba, a yi mana addu'a. Eh, yanzu za ka ce addu'a, amma shi mai addu'ar ko naira 100 bai samu ba. In dai akan wannan abun ne za su iya kashewa, kuma sai an kashe kuɗin kuma Allah ya hana abun. To daman su kuɗi ko ka yi wa Allah aiki ko kuma ka zo ka yi aikin banza. Da haka ƴan uwana, halin da ake ciki akwai ƙarancin taimako, matsin da ake ciki akwai rashin masu hali su taimakawa gajiyayyu. Wasu malam Allah ya rufa musu asiri, wallahi rufin asiri da na duniya wallahi Allah ya ba su shi malam. To amma kuma Allah bai ba su zuciyar taimakawa wani ba. Da akwai ranar da na sani, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Ubangiji ya ce wallahi ku yi ƙoƙari ku ciyar, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Kaji ya Ubangiji, ina ma zaka dan jinkirta mun zuwa wani ajali na kusa kusa, zan ba da, zan gaskata, zan yi sadaka, zan yi wa kun minas salihin. Yanzu zai gaskata Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da bai yadda da Allah ba, ya ce ayi kaza ayi kaza. Da haka mutum zai yi da na sani in ya zo mutuwa. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na, kaji absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Ubangiji, ka mai da mu duniya dan mai aiki mai kyau. Yanzu duk in an ce aiki mai kyau ba san ma ana yin wa'azi ba.
Ko ba samu da aiki mai kyau ba. Amma wallahi da yawa akwai waɗanda sai sun zo mutuwa za su ce wa Allah, ya Allah, ka mayar da mu duniya don mu yi aiki mai kyau. Farji'na na'mal salihan inna muqinuna, lalle mu ɗin nan masu yaƙini ne, mun tabbatar kai Allah gaskiya ne. Walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina fanakuna minal mu'minin. An tsaye da su a bakin wuta kenan. Za su ya Ubangiji, ka duba, sai an kawo su gaban wuta waɗannan. Ƙarya ta ƙare, ƙulle-ƙulle ya ƙare, rashin mutunci ya ƙare, shaiɗanci ya ƙare, jabberanci ya ƙare, nuna isa da girman kai da faɗaɗa ya ƙare. An yi zalunci, an yi duk abin da za a yi. Gani kake duniyar a hannunka take, sai abin da kaga dama za ka yi, ka kashe wanda kaga dama, ka bar wanda kaga dama, ka zagi wanda kaga dama, ka ci mutunci wanda kaga dama, ka taimaki wanda kaga dama, ka kaskantar da wanda kaga dama, ka faɗi abin da kaga dama, wanda ya tsaya maka a hanya ka ce za ka kawar da shi. Duniya ce za ka yi ka gama. Ai akwai lokacin da mutum wallahi sai ya yi da na sani. Ai alhamdulillahi da Allah ya sa akwai mutuwa. Ai duk abin da wani ɗan adam zai iya yi a duniya, ai a bashi dama, lokaci ne. Ba wani abin da ke dawama ba. A mutu ba ma ana iya daina yayin mutum. Mutumin kirki ma yana aikin kirki ma ana iya daina yayinsa, ballantana mutumin banza da yake aikin banza. Lokaci ne. In mutuwa ne, in kashe mutane ne, in zalunci ne, in mene ne, a yi ta yi, ba za dai a ƙare ba. Tunda bayan Allah ne na Allah, ba za a ƙare ba, sai dai mai ɓarnar shi ya ƙare. To sai an zo mutuwa kuma za a zo a shiga uku a gaban wuta. Mutum zai tsaya yana cewa, ya Ubangiji, ka taimake ni, ka dawo da ni duniya, zan aikata aiki mai kyau. Ba za mu ƙaryata ayoyinka ba. Allah ya ce, wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna kuka, suna ihu a cikin wuta. Za su ce, ya Ubangiji, ka fitar da mu daga cikin wutan nan, za mu yi aiki na ƙwarai ba wanda muka kasance muna aiki ba. Allah ya ce, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Yanzu ba mu ba ku nisan kwana kuka daɗe a duniya ba, muka yi muku wa'azi har mai gargaɗi har furfura ta zo muku, shine waja'akumun nadhir. Kuka ci duniyar, kuka ci duniyar har shekaru suka yi yawa, kuka fara ganin gashin ku ya fara yin fari, duk bai ishe ku wa'azi ba. Waja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Ku dandani wutar azaba, azzalimai yau ba su da wanda zai taimaka musu. To za su yi ta roƙon Allah ya dawo da su, Allah ba zai dawo da su ba. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'asun. Nan za mu tashi insha Allah. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe, Allah tabaraka ta'ala ya mun afuwa, ya rangwanta mun, kada ya sa ku yi aiki da shi. Allah ya sa mu cika da imani. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.